Wani ya cutar da shi baya da niyyar ramawa, ya zaɓi ya sami wato martaba ta ƙololuwa, duk da cewa an ba shi alhakin ya rama, amma ya zaɓi ya ɗauki martaba. Wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Wasu malamai suna cewa lokacin da Annabi Luqman yake wa ɗansa wasiya, ce wasbir ala ma asabak inna zalika min azmil umur, ce inna zalika min azmil umur, ba a ce lamin azmil umur ba, amma na aka ƙara lamin azmil umur saboda haƙuri kamar yadda ake kasa shi gida uku, to haka nan ana iya kasa shi gida biyu. Akwai kashin haƙuri gida uku, akwai kuma kasa haƙuri gida biyu, wanda ina gama bar wannan bayanin sai mun zo kan gabar wasabirina alama asaba. To masha Allah, akwai wani bawan Allah da zai shiga addinin musulunci yanzu, sai a shigo da shi a Kana so ka shiga addinin musulunci? Wani ne ya matsa maka ko ya tilasta ka cewa sai ka musulunta? Kai ka sa kanka, kai ka musulunta, kai da zaka musulunta. To musulunci shine ka yarda cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Babu wani abin da ake bautawa sai Allah shi kadai. Ba a bautawa mala'iku, ba a bautawa annabawa, ba a bautawa salihai, waliyai, malamai. Allah kadai ake bautawa. Duk wata ibada da zaka yi, ka ji a zuciyarka cewa Allah kake wa. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu, ka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah subhanahu wataala ya aiko shi da sako na ƙarshe. Ya zo ya gaskata dukkan annabawan da suka gabace shi, tun daga kan Annabi Adam zuwa Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da imani da waɗannan annabawa, sannan shine cikamakinsu, shine annabin ƙarshe. Ka yarda da wannan? To wannan shine musulunci. Zan faɗa maka kalmar shahada, idan ka faɗa to ka zama musulmi kamar kowane musulmi. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ka ce ka shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Ka yarda da wannan? Ka yarda da Annabi Isa cewa manzan Allah ne ba dan Allah ba? To alhamdulillah, daga yanzu kai ma musulmi ne kamar kowane musulmi, baka da bambanci da wanda aka haife shi musulmi ya mutu musulmi. Matuƙar dai za ka riƙe wannan, to kana nan musulmi. Abin da yake wajibi akan musulmi yana wajibi akan ka, abin da ya zama haƙƙi ne ga musulmi kai ma kana da shi. Yanzu za ka je ka ina maka inda za ka yi wanka, ko ka je ka yi wanka, sannan ka aiwa. Ya sunanka ne? Eh? Peter. To kana za ka canza suna ko ka fi son Peter? To mai wani suna kake so? Khalifa Abubakar kenan? Abubakar Khalifa shi kake so? To daga yanzu sunanka Khalifa. Muna yi maka addu'ar Allah subhanahu wataala ya baka sabati, Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da digadiganka, ka zama ɗaya daga cikin manyan waliyan Allah. Sau ka je ka samu waɗanda su riƙa koya maka kuma karatu, ka san ya ake yin tsarki, ya ake sallah, ya ake karatun Alƙur'ani. Wannan duk ka je ka samu, akwai na san waɗanda su koyar da kai. Masha Allah. Allah subhanahu wataala ya ambaci albishir ga waɗanda suke masu ƙasƙantar da kai. Ibn Mas'ud ya kasance idan ya ga Arrabi ibn Khusaym, ɗaya daga cikin tabi'ai malamai ko masu ibada, idan ya gan shi sai ya karanta wannan ayar wa bashiril mukhbitin.
Sai ya ce da shi ma ra'aituka illa zakartul mukhbitin, duk sanda na ganka sai na tuna al-mukhbitin da Allah ya ce ayi wa albishir, saboda yadda ya sifanta da tsoron Allah da gudun duniya da rashin sa duniya a zuciya. Sannan Allah ya sifanta waɗannan al-mukhbitina ɗin, waɗannan masu ƙanƙantar da kai da sifofi guda huɗu. Waɗannan sifofi su ne fassarar al-mukhbitin ɗin, kamar da Ibnu Kathir yake faɗa, haka nan An-Nasafi a cikin littafinsa At-Taysir fi Tafsir, shi abin da yake faɗa cewa waɗannan sifofin guda huɗu da Allah zai faɗa duka su ne tafsirin ko su ne bayanin ma'anar al-mukhbitina. Sifa ta farko, allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu sukan raurawa, zukatansu sukan nutsu su raurawa saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala, saboda tsoron uƙubarsa da fushinsa, kuma saboda girmama haibar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, kadai mu'minai su ne waɗanda, ko kawai mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu sukan raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka taranta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kadai ubangijinsu suke dogara. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allah fama lahu min had. Allah ce Allahu nazzala ahsana alhadith, Allah shine ya saukar da mafi kyan zance, shine alqur'ani, kitaban littafi ne mutashabihan mai kama da juna, yana gaskata juna, mathaniya wanda ake maimaita karatunsa, a karanta a karanta ba za a gaji ba. Taqshairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, tsikar jikin waɗanda suke tsoron ubangijinsu tana tashi duk sanda ake karanta musu saboda tsoron Allah. Thumma talinu juluduhum, sannan fatun jikinsu su yi laushi, wa qulubuhum, da zukatansu, ila zikrillahi, zuwa ga ambatan Allah. Su haka waɗanda suke muminai na haƙiƙa, yayin da ake karanta musu ayoyin Allah, wannan ayoyin sukan ƙara musu fargaba da tsoro na Ubangiji subhanahu wataala, sukan ƙara halarto da girmar haiba ta Ubangiji subhanahu wataala, ba don kuma ba saboda quwwatu yaqinihim, saboda ƙarfin yaƙinin da suke da shi na cewa Allah subhanahu wataala abin da yake faɗa a cikin littafin nan nasa gaskiya ne, idan alkawari ne yake yi gaskiya ne, idan alkawarin narko yake yi ma to gaskiya ne, babu shakka abin da duk ya faɗa sai ya tabbata. Wannan yake sa zukatansu su riƙa rawa, su ga kamar ga su a gabansa yana magana da su. Haka suke gani, suna gan kamar a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala suke. Wannan ita ce ɗabi'ar mumini na gaske. Duk sanda ya tuna Allah subhanahu wata'ala sai dai ƙara ƙanƙantar da kai, sai dai ƙara samun nutsuwa. In ka ga mutum yana ambatan Allah yana ta tiƙar rawa yana tsalle, to ƙarya yake yi. Ambatan Allah nutsuwa yake ƙara wa mutum, ƙasƙantar da kai yake ƙara masa, tsoro da haiba yake ƙara masa. Al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah mai tafsirin Al-Jami' al-Ihkam al-Qur'an ya nakalto maganar babban malaminsa Abu al-Abbas al-Qurtubi. Maganar Abu al-Abbas al-Qurtubi kuma tana nan a cikin littafinsa Al-Mufhim, wanda ya yi sharhin Talkhis Sahih Muslim da ya rubuta. A ciki ya koka da kuma wato sukan lamirin waɗanda suke ambatan Allah amma ba tare da kana ga nutsuwa tare da su ba. Za su riƙa ambatan Allah suna ihu, suna ɗaga murya, ko suna tsalle, ko suna rawa, ko suna kakaci.
Wani ma ya ce wai ya sheƙe, ya sheɗe saboda ambatan Allah. To yayi magana a cikin Al-Mufhim, Abu al-Abbas al-Qurtubi, wanda Abu Abdullah al-Qurtubi shi kuma ya ɗauko maganarsa a cikin littafinsa tafsiri ƙarƙashin wannan ayar, wa bashiril mukhbitin alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Yace hadhihi ko hadhihi halatul arifin billah, shi wannan shine halin masu suka san Allah, al-khaifina min satwatihi wa uqubatihi. Wannan shine halin waɗanda suke jin tsoron uqubar Allah, suke jin tsoron damƙasa. La kama yaf'aluhu juhalul awam wal mubtadi'atu at-tugham, shi amma ba kamar yadda jahilai gama gari wanda ba san addini ba suke yi, da kuma wasu 'yan bida'a da ba su san me suke yi ba, wasu makakkun 'yan bida'a suke yi. Min az-za'iqi waz-za'ir, da suke kakaci da ihu da ƙara, wai ana ambatan Allah ana ɗaga murya. Wa min an-nuhaq alladhi yushbihu nuhaq al-hamir, suna ɗaga murya kai ka ce jakuna ne suke kuka. Haka yace, suna ɗaga murya su kamar kukan jaki. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa fa idhal ghina'u faqal hamir tanahaqu wallahi ma raqasu li ajli Allah. Idan aka zo aka fara waƙe sai ka gansu suna ɗaga murya, ana ƙara, ana ihu kamar jakuna. Yace wallahi wannan rawar da suke yi ba dan Allah suke yin ta ba. Yace fa qul liman ta'ata zalika wa za'ama anna zalika wajdun wa khushu. Ka gaya ma duk mutumin da zai riƙa yin wannan, yana ambatan Allah amma yana tuma, yana tsalle, yana tada ƙura, yana rangaje, yana ihu, ya ce maka wai.